Ka taɓa magana da wani kuma kuna gamawa kawai sai ka buɗe wayarka kaga an nuno ma wani abu wanda yake da alaƙa da wannan abin da kuka tattauna? A kawai ba sai ka ce, "A subhanallah, wannan waya ta sauraro na take yi ma kenan." To wasu suna tunanin wayar tana sauraron su ne ko kuwa yaya ne al'amarin yake? To ka kalli wannan bidiyon har ƙarshen sa in dai kana so ka san gaskiyar haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da farko ma tukuna, me yasa mutane suke tunanin wayar su na sauraron su? Mutum ne kawai zai gama yin magana da wani a nan. Kamar misali ka ce, "Ni yanzu sha'awar shawarma ma nake yi." A sai kawai abokinka ya baka shawarar ayi kaza da kaza, kawai sai ku tattauna akan dai abin da yake shafi shawarma. Kana buɗe Facebook ko YouTube ko kuma TikTok, kawai sai ga an kama wani abu wanda yake kama da shawarma. Ko ga kawai an kama tallan shawarma. Ko kuma misali ka je ka ce mutum ya baka shawara akan wani abu kaza. Kawai kana buɗe social media app kawai sai ga abu, ga wata shawara nan abin da yake alaƙa da wannan abin da kai kuka tattauna. To menene gaskiyar magana a wannan lamari? Abu na gaskiya shine abu ɗaya ne. Sai dai idan kai da kanka ka yarje wa app, waɗannan app ɗin ka ba su permission na microphone. Idan dai ka je ka ba app permission na microphone a cikin wayarka, to lallai in kai magana akan abu yana iya saurara ya naɗa, zai yi amfani da ita. Idan kai kuma ka buɗe shi sai ya kawo ma wannan abun, yana shi a tunaninsa wannan abun yana burge ka ko kuma kana sha'awarsa. Ko kuma abu na biyu shine ka yi install ɗin fake app, irin app ɗin na waɗanda suke marasa kyau. Kawai ka ga app ba tare da ka tantance ingancinsa ba ka install ɗinsa a wayarka. To wannan yana buƙatar permission na microphone, zai dinga naɗar bayanan abubuwan da kake na sirrika yana sai. Sannan kuma bayan haka, su app ɗin kamar app misali, mafi yawanci app na social media kamar Facebook, YouTube, TikTok, su Instagram suna amfani da idan ka shiga cikin wannan app ɗin irin abubuwan da ka fi yin searching ko kuma abubuwan da idan ka gani ka fi danna a kansu, ko kuma misali inda ka fi yawa idan location ɗin wayarka a buɗe yake, to inda ka fi zuwa, to sai su yi amfani da wannan bayanan da suke naɗa a gurinka sai su dinga nuno ma tallace-tallace masu alaƙa da wannan. Kaga kenan sai kai kuma ka yi tunanin ai sauraron ka suke yi. A'a, suna amfani da ɗabi'ar ka ne, yanayinka, sai su dinga baka abu daidai yanayin da kake so. To idan haka ne, ta yaya za ka san app suna sauraron ka? Akwai hanya mafi sauƙi, shine ka shiga cikin setting na wayarka. Idan ka shiga cikin setting na wayarka, kowace waya tana da wannan a cikin setting ɗinta. Sai kai ko dai ka yi searching na privacy ko kuma ka yi scrolling wajen inda aka rubuta privacy a setting ɗin wayarka. Idan ka shiga privacy sai ka shiga inda aka rubuta microphone. To a wajen microphone ɗin nan za ka ga irin application ɗin da ka ba permission. Duk wani app da ka ba permission na microphone, in dai baka buƙatar wannan app ɗin ya dinga sauraron ka ko ya dinga amfani da mic ɗinka, sai ka cire wannan permission ɗin. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma shine duk wani app da baka yarda da shi ba a wayarka ko kuma kake tunanin ba shi da amfani a gurinka, kawai ka yi uninstall ɗinsa ka goge shi. Sannan kuma hanya ta uku, ka tabbatar in dai za ka install application daga official Google Play Store ne. Kada ka dinga shiga website kara zube kana yin install na application. Sannan kuma ka tabbatar wayarka tana up to date. Ma'ana wayarka, operation system na wayarka ka tabbatar is up to date. Ka duba wajen phone, about phone, za ka ga idan up to date ne shi kenan. In ba up to date ba ne ka updating ɗinsa. Wannan zai taimaka maka wajen sirrika na bayananka su daina fita. Don haka app ne su ne suke tattara bayananka, ba wai kai wayarka ce take sauraron ka ba. App ne waɗanda ka ba permission na microphone ɗin wayarka su ne suke sauraron bayananka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana like sannan ku yi following ɗinmu domin samun irin waɗannan bidiyon masu ma'ana.